Kamal, abin da ya sa na zo same ka. Na ga a duk cikin abokan Faruk, kai ne kawai mutumin arziki. Don Allah ka same shi ka mishi magana akan shaye-shayen da yake yi ya yi yawa. Saboda in ba haka ba, ba zan mallaki Faruk ba. Don Allah ka taimaka, ka dinga gwada mishi Allah kusa. Tunda na fahimci kai yana jin maganarka.
Gaskiya ne Islam. Akan Faruk na yi iya iyawa na, duk abin da ya kamata a ce na yi shi na yi. Amma Faruk ya ƙi saurara na, bai fahimta ba. Amma duk da haka ba zai gagara ba, ni ba zan gajiya ba. Zan ci gaba da kiransa ina nuna masa hanyar Allah har Allah ya shige mana gaba. Sai dai abin da nake so da ke, ke ma ya kamata ki ci gaba da addu'a har Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, mu ma kuma za mu ci gaba da taya ku da addu'a, sannan kuma za mu ci gaba da kiransa wajen nuna masa hanyar Allah. Ki yi haƙuri Islam, kin ji?
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kururuta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayanmu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shi ne ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne. Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.